Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce, babi na 7. Haba mama, gidan nan fa ko an ƙi ko an so gidanki ne. Yaya za ki rinƙa yin abubuwan da kowa zai gane akwai matsala tsakaninki da Baba? Kin ce za ki yi maganinta na ce i, yana da kyau ki yi hakan. To kuma sai ki yi ta ƙin yin girki, bayan kin san babu abin da Baba ya ƙi irin hakan. Yanzu wannan abin da ya farun ba murna suke yi ba? Kuma don kin ganta da ciki ba ta da kwana sai me? Sai ki ɗaga hankali? Shi Baba fa ina ganin kamar in aka cika mishi ciki zai iya ɗaukar matakin da babu ɗaki. Ki wartsake kawai ki koma hidimarki. Ki sake kama mijinki, ki tattara abinki ki riƙe, kar ki yi sakacin da za ta samu wata dama a kan shi. Don haka kar ki bari yau mu dawo daga kasuwa ba ki yi girki ba. Abin ba zai yi kyau ba, inda hali ma sakwara za ki kirɓa don na ji ya ce min yana marmarinta. Ki san yadda kika yi kuka daidaita, in ya so sannu a hankali sai ki yi maganin nata cikin ruwan sanyi, daga ita har wannan mara kunyar 'yar tata. Na yi maza na kauce na bar wurin don kar su hango ni. Mama ta ce a kamo mata ni. Cikin zuciyata na ƙara ƙin Ado na ce, ina ma dai Tanko aka sanya mishi ba Adam ba, tunda halin shi ya fi kama da halin mata ba ya gyara sai zuga, ga shi da taya kishi, maimakon ya zamo mai ba da haƙuri. Kan in dawo daga aike sai kawai na samu Mama kace-kace a kicin tana aikin girki. Na je na faɗi aiken da aka yi min ɗin na zo na shiga kicin na soma taya Mama aikin girkin abincin daren da za ta yi, tunda in ba hakan na yi ba sai in shiga wani hali, alhalin su Habiba ko suna kallon ta tana yi ba taya ta suke yi ba. Ni kam ba na iya ƙin taya ta, don ina tsoron Mama ina kuma tsoron azabar da take gana min. Tunda Mama ta shawo kan Baba suka daidaita sai kuma al'amura da yawa suka yi ta ɓullowa. A yanzu in ta yi girki to zan ɗan ƙanƙani take sa wa innata. Mu ma ta ɗan mintsira mana, su kuwa su Suwaiba ta tura su ɗakinta ta zuba musu yadda suka ga dama. In mun zo mun ce ba mu ƙoshi ba sai ta ce ku je ku sha ruwa. Da yake an ce muku akwai wata baiwar uwarku a gidan nan da za ta rinƙa yi muku girki, kuna wage bakunanku kuna zurawa, duk za ku ci uwaku daga ku har uwar taku. Ba dai ita ce ita ma ita ce ba? Ni da ku ne a gidan nan. Ni kam tun da na je neman ƙari ta rattaba min wannan bayanin ban sake komawa ba. Da na gane kuma Inna kan ba mu nata ne ita ta haƙura, sai na daina ce mata ban ƙoshi ba. Su ma su Aliya na hana su tunda dukkanmu muna da wayonmu. Ran nan na farka cikin dare a firgice saboda daɗa min dukan da na ji an yi. Ke tashi ki koma can ɗakin. Na yi maza na buɗe ido jin maganar Hajiya Kubura. Me kuma ya sake faruwa? Tambayar da ta zo cikin zuciyata kenan. Sai kawai na ganta riƙe da jariri sabon haihuwa. Nan da nan na wartsake saboda sanin innata ta haihu. Nan da nan na shiga murna ina farin ciki. Hajiya Kubura sai murmushi take yi alamar ita ma tana farin ciki. Babana ya leƙo, sannunku da ƙoƙari Hajiya. Ta yi maza ta ce yauwa sannu Alhaji. Ya ce babu matsala dai ko? Ta ce a'a babu, lafiyarta ƙalau haka nan ɗanta. Ya yi maza ya ce na'am. Ta ce i ai ɗa namiji muka samu. Ga shi nan kamar shi ɗaya da Humaira. Ya yi murmushi ya yi addu'a ya juya ya fita. Mama ta turo kai cikin falon daidai Inna tana fitowa daga wanka ta ce, ai ke kaɗai kika haihu a ɗaki ba ki kira kowa ba? Lallai yarinyar nan kina jin wani abu. Hajiya Kubura ta yi murmushi ta ce ba ita kaɗai ba ce ina ciki. Mama ta ɗan ɗago alamar ba ta san Hajiya Kubura tana ciki ba. Ai kina ciki ne Hajiya? Ta ce i, ai na zo suka shiga gaisawa. Inna tana zaune tana shan kamun gyaɗar da Hajiya Kubura ta dama mata. Babana ya sake leƙowa. Babu wani abin da ake buƙata ko Hajiya? Ta yi murmushi ta ce a'a babu. Tamkar dai a ce gaskiyar Mama da ta ce babana mai ɗabi'ar son haihuwar ɗa namiji ne. Kusan a ce mancewa ya yi da Mama tana gidan ya shiga zirga-zirga da kai-kawo na sintirin ganin jariri da tambayar lafiyar mai jego. Gari na wayewa dangin Inna suka kama zirga-zirgar kaiwa da komowa da suka saba, kan ka ce meye wannan sun cika gidan sai hidimarsu suke yi cikin farin ciki da annashuwa. Don ma dai suna tsoron Malam mai babban allo don ya ce in suka sake zuwa gidan aka yi faɗa da su to zai hana su zuwa. In ban da haka da ba ƙaramin iya shege suka yi wa Mama ba. Da azahar ran nan babana yana ɗakin Mama ni ma ina ciki ina gyara mata farcenta, sai kawai na ji ta ce mishi a ƙa'ida fa wannan ɗan ba naka ba ne, don kuwa shege ne tunda a satar kwana aka yi aka je gun uwarsa. Nan da nan babana ya yi fici-fici ya ɓata rai ya shiga yin tsaki yana faɗin, wannan wane irin zancen banza ne? Bai ma ɗauki wani lokaci ba ya tashi ya fita ya bar mata ɗakin. Jego mai daɗi Inna ke yi saboda Hajiya Kubura tana tare da ita. Nan take wuni nan take kwana, tana kula da ita da komai nata.
Sa'adatu tana wurin Inna Balki tun ranar da aka yi haihuwar da ta tafi da ita gidanta. Ga shi komai a wadace babana yake bayarwa, babu kuma halin Mama ta tauye shi. Ran nan ma ta shigo ɗakin saboda ganin jariri da uwarshi, ko sun tashi lafiya, saboda sanin Hajiya Kubura na nan suna hira da ita. Tana riƙe da shi a hannunta sai kawai ta ce wa Hajiya Kubura, "Mazan nan da kike ganin su fa munafukai ne, ba su da gaskiya ko ta anini." Ta yi murmushi ta ce mata ba duka ba ne. Mama ta ci gaba da yi mata bayani don ta gamsu da maganarta, har tana kawo mata misali da abin da ya auku na gidanmu. Ta ƙare maganar tata da cewar, "To ko ke Hajiya ai ina ganin sai kin yi haƙuri da waɗannan amaren naki yara." Hajiya Kubura ta sake wani murmushi kafin ta ce mata, "To kin san shi haƙuri iri-iri ne, kamar ni kin ga amaryata ta farko sa'ar Binta ce, tunda an yi auren Binta da wata 3 ne kawai ya yi nashi auren, shekara ɗaya da rabi bayan nan kuma ya ƙara. Ba na shiga harkar su da mijinsu, in dai ba na so za su yi min rashin hankali in tsawatar musu ba. To shi ma ya sani, ya san na kama girmana, don haka yana ba ni girmana, su ma suna ba ni girmana, saboda sun san mijinsu ba zai yarda su kawo min raini ba, tunda ban raina kaina a gabansu ba." Mama ta ce haka ne, haka ne abin yake. Ta yi sallama ta fita. A waɗannan kwanakin yake kawai Mama take yi, amma kana kallon idonta kusan sai da ta gama kuka a ɗaki sannan ta fito. Kwana 3 da haihuwar Baba Yahaya ya rako Alhaji Maikuɗi suka zo gidanmu ganin jariri. Ran nan a falon babana suka sauka. Ni Hajiya Kubura ta bai wa yaron na je na kai musu. Sai fara'a yake yi yana ƙarawa. Shi kuwa babana yana gefe shi ma da alamu farin ciki a tare da shi. Ya kalle ni yana murmushi. "Kin yi ƙani Aisha, sai dai shi ma baƙi ne irinki." Alhaji Yahaya ya yi dariya ya ce, "To ai gaskiyarsu, su ma waɗanda suka yi farin ai karambani ne ya kai su." Shi kam Alhaji Maikuɗi wasa da 'ya'yan Inna yake yi tamkar jikokin shi, don ya ce Inna 'yar shi ce. Inna ta shigo ta durƙusa ta gaishe su, ya tambaye ta ina 'yar uwar taki take. Babana ya ce mata, biya ki gaya mata ga Alhaji ya zo. Mama ta zo ita ma suka gaisa da ita, ta juya za ta tafi sai ya ciro kuɗi masu yawa ya ba ni. Ya ce in kai mata a sai mana alewa. Na ce to, na je na kai mata na dawo na karɓi jaririn na kai ɗakinmu. Ko da babana bai yi wa Inna zannuwan goyo ba, Mama ta hana ta ce duk sanda Inna ta haihu ya yi mata zanin goyo. To hatta kayan jariran da ya yi sai ya yi mata ita ma, don har da gangan Inna ke irin haihuwar da take yi, saboda ta san in ta haihu zai kwashe kuɗin abincin mutane ya yi ta kashe mata. To duk da hakan ya yi hidima. Goro murza-murza a wadace gami da botamin da dabino mai yawa, ga ragunan suna tuma-tuma masu kama da 'yan maraƙa, ga abincin suna iri-iri kuma mai daɗi. 'Yan uwan Inna ne suka ɗauke cefanen da aka kawon, suka yi don sun saba zuwa sunan Inna su kai yamma Mama ba ta ba su abincin suna ba, a dalilin wai ba a gama ba, don haka wannan karon ba su ma saurare ta ba. Wunin ranar Inna da 'yan uwanta da na babana da abokanan arziki suna hidimar suna, ita kuwa Mama ba ta da aiki sai bai wa mutane labarin yadda aka yi aka haifi yaron tana faɗin wai shege ne, tunda satar girki aka yi aka same shi. Tun tana ba da labarin ga masu sauraron ta har ta je tana bai wa masu yi mata dariya. Uwar gidan Baba Yahaya, Hajiya Haran, wacce ta yi wa sunan hidima mai yawa a dalilin wai mijinsu aka yi wa takwara. Kallon Mama ta yi a sakarce ta ce mata, da ma dai kin bar ba da labarin nan don kuwa kanki kike tona wa asiri. Ina ruwan wannan jariri da abin da aka yi da zai zama shege? Ko da ma a waje aka yi shi cikin nashi balle a aure. Sannan ga shi nan tubarkalla tamkar aman shi Alhaji Sirajo ya yi. Nan da nan ta soma sake mata maganganu, don dama ita da Mama ta ciki na ciki ne kawai. Kullum Maman takan ba da labarin Hajiya Haran a matsayin maciyiya amana, wai duk da irin amincin da ke tsakaninsu ita ce ta jagoranci komai da aka yi na neman auren Innata. Ita kuwa Haran ta ce aminci ba zai hana ta ƙi bin umarnin mijinta ba, ta kuma yi duk abin da za ta yi don ta nuna wa Mama tana tare da ita, don su ci gaba, ita Maman ce ta ƙi. Hajiya Haran ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, Mama kenan. To ai ba ni na kar wannan zomon ba ko ratayen shi kuma ba a bani ba, balle ya zama sanadin faɗa a tsakaninmu, tunda ke kin saba. Ba a hidima a gidanki a rabu da ke lafiya saboda zubar da girma. Ta ci gaba kuma da sabgoginta tana kuma zaune a falon na Mama, ba ta fita ba sai in wani abu ya kama ta je ta yi ta dawo. Can a ɗakin Inna kuwa wata gwanar ajiyar ce ta zo da kaset ɗin da Muhammadu Shatan Dangi ya yi wa babana da Inna waƙa lokacin aurensu.
Don haka tuni matasa-matasan cikinsu suka miƙe sai famar taka rawa suke yi. Da yamma ran nan kowa ya zo ya yi wa Inna sallama zai tafi, 'yan uwanta za su kawo kyauta su ba shi na ƙunshin goro da minti da dabino, gami da cincin. Babu ruwansu da cewar kai wane ne. Da daddare ran nan a ɗakinmu bayan watsewar jama'a babu masaka tsinke saboda tarin kaya na sutura da na amfani, atamfa-atamfa turmi 20 Inna ta samu, mafi yawancinsu masu kyau. Don ko daga gidan Baba Yahaya wanda sunan shi aka sanya wa yaron manyan sufa biyu aka kawo mata da rigunan yaro guda bakwai, gami da sauran tarkace. Ga kuma wasu lesuna da shadda da material guda 10 can gefe, waɗanda Alhaji Mai Kuɗi ya yi mata. Ran nan yadda Hajiya Kubura ta wuni cikin hidimar kai-kawo, ganin abin da ake yi haka har cikin dare ba ta huta ba. Ƙoƙari take yi wai ta ga ta samar wa komai muhallin da ya dace da shi. Ni kam sai murna nake yi bini-bini sai in matsa jikin innata, in ɗauki yaro ko in zuba mishi ido ina kallon shi. Ji nake tamkar kar Hajiya Kubura ta tafi, musamman da yake tun da ta zo babu wanda ya zungure ni balle ya doke ni, ko wannan fitinanniyar aikar ma an rage min ita. Washegarin suna da sassafe su Anty Ramla da Anty Sajida matan Baba da Abba, surukayen Hajiya Kubura suka sake dawowa. Kamar yadda ta yi musu umarni suka zo suka ƙarasa gyara komai, suka kuma soya ragunan suna ta kasafta komai ta bai wa kowa nashi. Gaba ɗaya maƙwabta da dangi har ƙauyen su babanmu sai da ta bayar ta ce a kai wa mahaifiyar shi, tare da goro da minti da kuma turamin atamfofi biyu. Mama ma aka ba ta nata tare da turmin sufa guda ɗaya, amma wai sai ta dawo da zanin ta ce a bar wa mai jego kawai ta ɗaura. Da yamma ran nan Hajiya Kubura ta koma gida, bayan tafiyar surukayenta. Kafin ta tafi kuwa sai da na ji ta tana jaddada wa Innar cewar lallai ne ta kula da kanta da kuma 'ya'yanta. Ta ce to. Washegari da sassafe tun Inna ba ta sauko daga kan gadonta ba Mama ta aiko wai ta fito ta bai wa jama'a abin karyawa. Inna ta leƙo tsakar gida ta ce mata ina kwana. Da ƙyar ta buɗe baki ta amsa sai da ta yi ta sake ta kalle ta cikin natsuwa ta ce, Mama ko za a ba su na yanzu ni in yi na anjima tunda ai na gama daga abincin dare ne muke canjin girkin. Ta ce yau an ba ki daga na safe in kuma ba za ki yi ba ne sai ki faɗa. Ta ce to, ta koma ɗakinta ta ba ni umarnin kintsa mata shi da baiwa ƙannena ruwan wanka. Ita kuma ta sanya Suwaiba da hijabi ta fita. Inna tana kicin tana aikin abin karyawa ni ina ɗaki ina jin Mama tana cewa tunda kika san zuwa gun miji a kowane lokaci ai ya kamata ki san hidimar gidan shi ma. A haka nan kuma gidana ne yanda na ga dama haka zan dama a kuma sha dole gidana ne ni da mijina da 'ya'ya kika zo kika same mu ni da mijina da 'ya'yana. Kin ga zai yiwu ki ce za ki kawo min wani fi'ili? Ai sai dai kawai in kin ga ba za ki iya ba ki yi gaba kamar yacce sauran suka yi. Inna ta dawo ɗakinta tana murmushi ta bani kuɗi ta ce in siyo biredi da madara. Na yi maza na je na kawo mata nan da nan ta gama abin da za ta yi ta raba wa jama'a ta bani na Mama na kai mata. Na dawo kenan Habiba ta biyo bayan ta zo ta tsaya ƙerere a kan Inna da ke yi wa kanta wanka ta ce mata, in ji Mama wai wannan abin karyawar da kika ba su kunu da ƙosai.